Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya, kashi na 41. Wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemun Home. Sallamar Hamid ta ji saman kanta, ta buɗe idanunta ta soma san tashi zaune, amma ta kasa, sai rawa jikinta ke yi. Taimaka mata ya yi ya fito da ita falo, ya janyo ledar da ya shigo da shi, ya fito da yogurt mai sanyi ya juye a kofi mai girma, ya manna ta da jikinsa tare da kafa mata kofin a baki. Tas ta shanye ta yi gyatsa tare da hamdala ga Allah, ta dube shi tana lasan labbanta. "Thank you, abincin ruhina." Murmushi ya yi tare da kai harshensa ya lashe yogurt ɗin da ya zuba a tsakanin ƙirjinta. Lumshe idanu ta yi, rungume ta sosai yana cewa, "Kada ki sake bari yunwa ta kama ki irin haka ba tare da kin sami abin da za ki ci ba." Gyaɗa mishi kai ta yi, gyara zama ya yi a jikinsa ya soma ba ta kazar da ya haɗo mata da shi. Sosai ta ci har sai da ta ji za ta yi amai, sannan ta riƙe mishi hannu ta maraice fuska ta ce, "I'm okay now." "Kin tabbata kin ƙoshi?" "Eh." "Hakan dama nake son ji, kin ga yanzu baby na zai wata ya yarda ya dace." Murmushi ta yi kawai, ya kuma janyo ta jikinsa yana son haɗa bakinsu da juna, ta ƙwace da sauri tana kallon ƙofar shigowa. Hajja ce ta shigo ɗauke da sallama, suka amsa, ta dube su cike da kulawa ta ce, "Ashe kuna nan, Hindu take ta neman ki sanda su ummin ko za su tafi." Kanta ƙasa ta ce, "Ayya, bacci ne ya kwashe ni ban sani ba." Hakan ake so ai, mai juna biyu ta huta aka santa ko don samun lafiyar yaron da ita kanta. Rufe fuskarta ta yi cike da jin kunya, dariya suka yi ta wuce cikin room ɗinta domin ta samu ta kwanta ita ma. "Oya tashi mu je ki kwanta." "A ina?" Ta ce ya ce, "Part ɗina. Part ɗin Riyan ka dai." Haɗe rai ya yi, ita ma ranta ɗaya ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Hajja. Cije leɓɓansa ya cike da takaicinta ya fice. Yana fita Hajja ta zo ta kulle falonta. Sai da ta watsa ruwa sannan ta kwanta gefen Hajja har ta soma bacci ta ji Hajja ta ce, "Rabia, me kika sani game da abin da ya haɗa Hamidu da matarsa Zuhuriya?" Shiru tai kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta ce, "Hajja, faɗan mata da miji ne tsakaninsu, ni kam ban san komai a kai ba." Amma shi ne mamanta ta zo tun da sassafe ta sami tari ta karanto masa wasu bayanai mai nuni da kun tari ne kuka lakaɗawa ‘yarta dukan kawo wuƙa, da ƙyar ta ceci kanta. A zabura da wuya ta tashi zaune, muryarta na rawa ta soma bawa Hajja labarin duk abin da ya faru. Numfashi Hajja ta ja ta ce, "Kwantar da hankalin ki Rabi'a, ko da na ji zancen na san ƙarya ne, haka shi ma abban naku bai yarda ba, don a wurin ya ce da ita ta bar zancen har sai wannan ruɗanin na rashin da muka yi ya lafa, kuma in za ta zo to lallai ta zo tare da mai gidanta ne, don wurinsa aka amsa auren ba wajenta ba. Amma abin mamaki sai ta so maganganun banza, tun a nan muka gane ƙarya ta shirya don ɓata muku suna." "Ikon Allah Hajja, Maman Zuhuriya ce ta zo da kanta wajen Abba?" Ta to haka ake mace? Yau Rabi'a, macen da take kama da wasu masu zaman kanta, ita ta ga hankalin sanin abin da ya dace da wanda bai dace ba. Kuma fa haka ne, to Allah ya kyauta musu kam. Amin, dan shi ne abin cewa. Ranar da aka yi kwana 7 bayan an idar da addu'a, Hamid ya ɗauke matarsa suka koma gida. Sannan har aka yi waɗannan kwanakin Zuhuriya ba ta leƙo ba, sai dai abbanta ya zo, har sai da aka yi addu'ar uku ya daina zuwa. Suna shiga gidan, a harabar wajen suka ga motar Zuhuriya, tsaki Hamid ya ja mai ƙarfi yana dalla motar harara kamar ita ce a wajen.
Direct part ɗinta ya yi ta mara mishi baya tana cewa, "Don Allah na ka ƙyale ta ko don gudun jininmu da ke tare da ita." Bai kula ta bai kutsa kai falon a fusace. Zaune suka same ta tana cin abinci, ganin su ya sa ta miƙe jikinta na rawa ta so magana. "Don Allah Amir, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, sharrin shaiɗan ne, na tuba, Allah na yi nadama." Sai kuma ta jiyo wajen Adawiya ta kama hannunta gam tana hawaye ta ce, "Ki yafe min don girman Allah." Share mata hawayen ta yi ta matsa da ita jikin Hamid ta ce, "Kada ki damu sista, ya yafe miki tuni, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Sake fashewa ta yi da kuka ciki kamar nadamar gaske ta ce, "Na gode sosai. Nawan baka ce komai ba." Wani kallon tara saura kwata ya bi su da shi sai ya juya ya fice kamar zai tashi sama. Dafa kafaɗarta Adawiya ta yi ta ce, "Kada ki damu, zai huce ne nan ba da jimawa ba." Kai ta gyaɗa mata tana sharar hawaye. A haka Adawiya ta fito ta barta tana fita Zuriya ta rarumi wayarta ta doka mamanta kira, tana ɗauka ta ce, "Mama, banzar har ta yarda wai na yi nadama. Yauwa ‘yar na gada ba taka haye ba, a haka har sai mun kwantar da ita labarin ta ya zamo tarihi." "To mama, ai wallahi ba zan ji ban ji zan taɓa santa a raina ba sam, sai na ga bayan ta zan sami kwanciyar hankali." "Magajiya ta, aikin ki na kyau, ke dai ki ci gaba da shiga jikinta kamar yadda na tsara miki." Ta ce, "Hakan za a yi mamana." Suka yi sallama ta daka tsalle ta faɗa kujera tana ƙyalƙyala dariya. Mari ta ji an ɗauke ta da shi ta dafe wajen tana dube-dube ta ji murya ana cewa, "Ai kam yanzu kika so maganin wahala, in dai da jaririya ta zaki ja har uwarki ba za ta sha ba, yanzu za ku so maganin tasko." A guje ta fada room ɗinta tana shiga ta ji lema lema da zubowar ruwa a gefen cikinta, ko da ta duba sai ganin inda aka yi mata CS ne ya ɓalle yadda yana fidda ruwa. Ƙara ta ƙwalla ta dawo falo a guje dafe da wajen tararumi waya ta soma neman mamanta. Ko da aka ɗauka sai ta ji mai aikinsu ta ce yanzun nan ta zame ta faɗi ba numfashi, an yi asibiti da ita. Ƙara ta kima saki ta silale a ƙasa sumammiya. Adawiya kam ko tashi ko da ta shigo part ɗinta ɗakin Hamid ta nufa, daidai ya tuɓe zai shiga wanka. Yana ganin ta ya sungume ta tana botsarewa tana komai amma bai dire ta ko'ina ba sai cikin bathroom ɗin. Bayan sun shirya ne ya ja hannunta zuwa kicin yana cewa, "Taya ni dafa ruwan zafi, tea zan sha." Bayan sun gama shan tea ne ta dube shi. Ya yi saurin ɗaga mata hannu yana cewa, "Wallahi Allah kin ji rantsuwar ɗan musulmi ko?" Eh, ta amsa. To ƙarya Zuriya take, ba tuban da ta yi ba, wani tugun take shiryawa. Don haka ina umartar ki da ki fita harkarta, ba 'yar arziki ba ce, mai fuska biyu ce, wallahi na yi nadamar aurenta ainin. Ta ce, "Amma nawa mun jarraba ta mu gani, wataƙila tuban gasken ta yi." Ba jarraba tan da zan yi kuma wallahi ke ma ban lamunce miki ba. Ya tashi ya shige bedroom ɗinsa. Da kallo ta bi bayansa ta tashi dafe da kanta ta kwanta a saman kujera cike da tunani-tunani. Ita dai ba ta son ya rabu da uwar gidansa amma ta ga shi burinsa kenan. Allah ka daidaita komai cikin sauƙi, ta furta hakan a fili. Gyara kwanciyarta ta yi tana son yin barci, tana kulle idanunta iska mai sanyi ya soma kaɗawa, tuni daɗin busawar iskar ya sa ta lula cikin fadar bacci. Ta ce, "Uncle, ka ga Hamid ko an nemi gafararsa baya yafiya. Alhalin shi ne bai da gaskiya tun da fa dukan kawu wuƙa ya yi mata. Mai babban suna, har yanzu baki san me ake kira da makirci ba, to ki sani Zuriya take kowa ba tuban da ta yi munafunci ne kawai, irin nata irin tubanta ne wanda uwarta ta kitsa mata, kuma lallai za ta ja mata faɗa cikin masifa domin matar da Da ta taimake ki ba za ta bar su ba, sannan ina baki umarni da ki ja baya akan dukkan abin da kika ga ta afka a ciki. To uncle, amma dai ni kam tana bani tausayi. To ai ita ba ta tausayawa kanta. Amma uncle, wai mene mata da zafi ne haka? Ba komai, kawai sai bakin kishi wanda Allah yake fushi da masu aikata irinsa. Ta ce, to uncle, ran nan me ta zo da shi za ta watsa mu? Ba ke ta so watsa ba, mijin ko ta so illatawa da acid, kuma a al'aurarsa ta so zuba masa. Wai nufinta ta illata abin da ake wa kishin shi, shi ne na amshe kwalbar da ke ɗauke da acid. Amma da na bar ƙanwata Mabaruka ta amsa, wallahi ta ce min da watsa mata za ta yi a fuska ta ƙone a huta da bala'in kishinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un uncle, wai ba ta da ilimin addini ne hala? Tana da shi, kawai tsabar tsiya ne irin na wanda ya tsotsi nonon masifa, kuma da cikin 'ya'yan ita da autansu ne masifaffu, ba sa jin bari ko ubansu ba sa ragawa, shi ya sa maman ta fi ji da su tunda sun ɗebi walinta. To Allah ya shirya su kam, ta ce amin. Shafa fuskarta ta ja na yi sannu-sannu ya sa ta buɗe idanunta ta sauke sa kan Hamid wanda yake tsugune gabanta sai ƙamshi yake ta zubawa. Murmushi ta masa ya maida mata martani tare da cewa har ƙarfe 2 ta wuce baki sani ba, kina nan kina aikin bacci irin ta masu ciki. Da sauri ta miƙe tana ɗaura kan ɗan kwalinta da ya cire wurin bacci, ta nufi hanyar bedroom. Har ta shige sai kuma ta leƙo ta ce, don girman Allah ka je ka duba matarka inda Halima, ka karɓi tubanta kuma ka zo min da bebi na, na yi kewarta sosai kwana 2. Amsawa ya, ban da lokaci yanzu, ke dai kawai da kika damu da ita sai ki je ki ta duba ta, amma ni kam bana zuwa ko da ƙofa ne. Kin gane? Kai kunawan me yasa baka da haƙuri ne? Gaskiya hakan da kake yi bai dace ba sam. Ya ce kin ga fita daga idanuna, ni kan bari in je na samo mana abin da za mu ci a restaurant. Za ta kuma magana ya ficewarsa ya bar ta da baki buɗe. Har ya taka mota zai fita sai kuma ya fito ya nufi faɗin Zuhuriya fuska a ɗaya yana ayyana irin ɗiba albarkar da zai yi mata. Dab da zai shiga wayarsa ta soma ringing, tsayawa ya ɗaga ya yi jim yana saurare, zuwa can ya cire tare da jefa ta cikin aljihu, ya juyo da baya ba tare da ya sami shiga faɗin nata ba, ya faɗa motarsa ya fusga da ƙarfi ya fice. Suna shiga Hamid ya matsa jikin Zuriya ya zauna har yana danne mata cinya ta kalle shi. Sai kuma ta mai da dubanta inda Adawiya take tsaye ta zuba musu idanu, murmushi ta mata tare da miƙewa ta isa wajen nata ta zube kan gwiwoyinta. Ta soma magana muryar ta na ɗan rawa. Don girman Allah Ummul Bait, ki min gafara ki yafe min. Na san na yi nufin cutar da ke mai yawa, amma sai Allah ya kare ki ya maida min da mugun nufin kaina. To don Allah ba dan ni ba ki yafe min ko na samu sauƙin zunuban da na ɗauka. Da kyar ta iya sunkuyawa ta kamo ta suka runguma juna tana shafa bayanta ta amsa. Tuni na yafe miki, sai dai Allah ya yafe mana baki ɗaya. ‘Yan uwa ku gafarce ni sakamakon tsallaka wani wajen. Yanzu zan ci gaba. Adawiya kuwa ko da ta idar da sallah sai ta zauna a gaban miro ta tsara kwalliya mai kyau da burgewa. Ta ɗauko shadda doguwar riga ta sha aikin wuta tare da adon stones. Ɗinkin ya kama ta a ƙirji tsamtsam sosai, ta yi mata kyau, ta kafe ɗauri irin na mata masu aji da jikinta. Farin turare ta yi mai taushin ƙamshi sannan ta fito falo ta zauna zaman jiran dawowar Hamid. Ganin ya jima bai dawo ba sai ta nufi firiza ta ɗauko damammiyar fura wacce ta ji nono kindirmo tare da madara ta zauna ta sha har sai da ta ƙoshi, ta yi hamdala ta mai da sauran cikin firiza. Shafa cikinta ta yi cike da nishaɗi ta furta, yanzu dai na zama a cikin ƙarfi da yaji, sam ba na yin wasa da abinci.
Kicin ta shiga ta ɗora girki don ta lura Hamid ya manta da ita. A cikin awa 2 ta kammala girkinta ta jera su saman dining, ta je ta gabatar da sallar la'asar ta kuma gyara fuskarta, ta dawo falo ta kunna TV. Tana cikin kallo ta tsinkaye shigowar motar, ta miƙe da sauri ta fita don a tunaninta Hamid ne ya dawo, amma sai ganin ƙanin Zuhuriya sun fito su uku, twins da gambansu kuma autansu. Cike da girmamawa twins suka rusuna suka gaishe ta, ta amsa cike da fara'a tana tambayar su ya karatu. Suka amsa alhamdulillah. Ita kuwa fitsararriyar ko kallon Adawiya ba ta ishe ta ba, ta yi wucewar ta fu. Girgiza kai ta yi tana da cikin zuciyarta na Allah ya shirye ta in mai shiryuwa ce. Komawa cikin falon ta ta ci gaba da kallonta, zuwa can kuma ta janyo wayarta ta yi dialing lambar Maryam. Bugu ɗaya ta ɗauka suka soma shan hirarsu cike da farin ciki. Adawiya sai tsokanarta take yi wai matsoraciya mai kukan tsakiyar dare. Shiru ta yi mata ta ƙi cewa komai, aikam ta ƙyalƙyale mata da dariya har tana sarƙewa don mugunta. Kashe wayar Maryam ta yi tana zaginta irin zagin nan na ƙawayen juna mai cike da raha. Tana cikin dariya ta ji sautin ihu ya doso falonta, ko kafin ta ankara har ta shigo ta zube a gabanta tana faɗin, "Dan girman Allah Anty Adawiya ki taimake mu, Anty Zuriya ce ta mutu, tana can kwance inda aka yi mata CS yana ta fidda ruwa tare da jini, ita kuma ba ta motsi." Najiba kenan autar su Zuriya take ta rattaba mata wannan bayanan kamar ita ce ta wuce. Tana harar ba kamar ba ita ce ta wuce tana hararar ta ɗazu ba. A gigice ta kama ta ta miƙar da ita tsaye tana cewa, "Mu je in gani." Tana kuma dialing lambar Hamid yana ɗauka ta ce, "Ka dawo gida yanzu, Riyanka ba ta da lafiya. Gani nan zan je in ga halin da take ciki." Ya ce, "Ki fita daga hanyar makirai yarinyar nan, kin ƙi ji ko?" Ya ce ta wannan fa ba ƙarya ba ne ba, don yanzu ƙannenta suka zo suka ganta cikin halin ciwo sun ce wai ta rasu. Tami ya faɗa cikin ƙaraji tare da katse kiran, ya buɗe ofis ɗinsa ya fito ya nufi wajen motarsa ya faɗa ya fusge ta a guje kamar dai zai tashi sama. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.